أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwanmu masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da koyaushe yake sabunta mana ni'imomi daga wannan sai wannan. Mun godewa Allah. Dama Alƙur'ani yana ce mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da wanin ku zai zo ko ku haɗu ku dukanku ku ce za ku ƙididdige adadin ni'imomin Allah ga bayan shi, ya ce ba za ku iya ƙididdigewa ba. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah, a kwanukan baya da izini daga shehannanmu, jagororinmu, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda koyaushe abu guda biyu cikin tunaninsu. Abu na farko, amfaninsu ga al'umma. Kullun ya za su amfani al'umma, kullun ya za su amfani al'umma. A wannan ta sanya ba su da hutu cikin ayyukansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma ma ya haka suke ta ƙara umarni kullun a yi aikin alkhairi. Abu na biyu, kyakkyawan zatonsu. Wannan kyakkyawan zaton ne ya sanya har suka sanya ɗaya daga cikin ƙaramin almajiri da bai fara rabewa tsakanin fari da baƙi ba, suka ce shi ma saboda kyautata mai zato da suka yi cewa ya zo akwai wani gudunmuwa da zai ba da a cikin addini. Wato ina nufin ni kaina, wanda ni ban rabe tsakanin fari da baƙi ba, har yanzu ban tantance ya ya kamata a yi ba, amma kuma suka kyautata mun zato, shi hannai na Allah ya saka musu da alkhairi, wajen yin umarni da in fara karatu na littafin fiƙihu, wanda al'ummar musulmi matuƙa muna da buƙata zuwa ga dawowa littafai na ƙasa-ƙasa a cikin masail fiƙihiyya, waɗanda da su ne za mu samu mu yi addini. A zamani ya shigo mu yanzu, mafi yawa, mafi yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa karatuttuka waɗanda suka shafi ya za a gyara ibada, tun daga tsarki, alwalla, sallah, sauran ayyukan ibada waɗanda suke wajibi akan mukallafi, abin da ya shafi al'ibadat wal mu'amalat, mun yi sakaci da su yanzu. Ɗaiɗaiku ne za ka gani sun ɗauki wannan littafai sun tafi makarantu. Sannan kuma duk da ake gani wa'azi ya yawaita a cikin al'umma, in ka lura mafi yawa wa'azin da ya fi ɗaukan hankali shine na challenging ɗin wasu ko kuma na raddi, a zagi wasu, a kafirta su, a ce sun yi ba daidai ba, su kuma su fito su ce a ƙarya ne, ba haka muke ba, kaza muke. Wannan shi ya fi ɗauka hankali. So amma duk da haka, ina ganin da za mu mayar da hankalinmu akan karatuttuka na addini, yanda za mu fahimci addininmu, ya fi mu koma muna ta rigima akan masail al-khilafiyya, al-masail al-khilafiyya, waɗanda an yi saɓani, a wane ya ce daidai, wane ya ce ba daidai ba. So ala ayi halin dai, muna godewa Allah. A kwanukan baya da suka wuce muka fara karatun littafin Ahalari da izini daga Maulana Sayyidi Mahid Dalal ibn Sheikh Abdurrazzaq radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ne shehi na, murabbina, jagora na zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A yayi mun umarni da in sa littafin Ahlari. Alhamdulillahi, cikin umarninsu da sawwaƙewa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, an fara karatun littafin Ahlari, an kammala shi cikin sa'ada, Kuma cikin aminci, walillahi alhamd. A bayan nan daman Saidi ya bani umarni cewa idan na kammala Ahalari, to kuma in diba littafin da ya kamata in ɗora in ci gaba, kar a tsaya. To alhamdulillahi, a malamina, shehina, a Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, Allah ya saka masa da alkhairi, da goyon bayan shi da ƙarfafa shi da zaburarwar shi, Allah ya saka masa da alkhairi, a ya mun ishara da ɗaukar wannan littafi na Askari in ɗora daga inda aka tsaya bayan mun yi shawarwari. Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗaya. Wato ba ina faɗin wannan ba ne don wani abu, ina faɗi don godiya ga waɗanda suka yi alkhairi. Ni a wurina waɗannan shugabanni guda biyu ba zan taɓa mantawa da su ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun min kyakkyawan zato. To amma yadda na zaman masu suka mayar da ni haka. Wato ina so in ce in ma an ga wani kalma ta dacewa, to tarbiyya su ce, renansu ne. Allah ya saka musu da alkhairi. So da haka, wa ma ana illa qataratun min sahabihim, ni ba komai ba ne sai ɗigon ruwan girgijansu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar mu tare da su, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara amfanar da mu ta dalilinsu. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara datar da su cikin ayyukan da suke, Allah ya ƙarfafe su, kuma Allah kar ya gajishe su, kuma kar Allah ya sa maƙiyansu ya musu dariya. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan littafin da yake hannuna shi ake cewa Irshadus Salik. Wannan littafi Irshadus Salik, a mu mutanenmu sun fi sanin shi da Askari, wannan shine sunan da aka fi sanin shi da shi. Wannan littafi Shihabuddin Al-Baghdadi Al-Maliki, wanda cikakken sunan shine Abdurrahman bin Muhammad bin Askar Al-Baghdadi Al-Maliki, shi ya rubuta shi. Wannan bijimin malami ɗaya ne daga cikin malaman da aka yi a daular, ko in ce ƙarshe-ƙarshen daular Abbasiyya. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi namijin ƙoƙari wurin hidima wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren karantarwa. Malami ne da ma'anar kalma, malami ne da ma'anar kalma. A Shihabuddin al-Baghdadi, in an ce malami to ya kai malami. Rubuce-rubucen da ya yi sun isa su ba da shaida akan waye shi kaɗai idan ka ɗauki wannan littafin, tare da cewa ba shi kaɗai ya yi ba, yana da littattafai. Akwai daga cikin littattafan shi akwai Al-Mu'tamad, akwai littafin shi Al-Umda, akwai kuma littafin shi da yayi Jami'ul Khairat fil Adhkari wad Da'awat, akwai littafin shi An-Nurul Muqtabas min Fawaidi Malik ibn Anas. Ya kuma yi rubuce-rubuce ne duka ɓarayin fiqihu ne, sai kuma wannan littafin da ke hannunmu Irshadus Salik. Wannan ɓarayin fiqihu ne mafi yawan su, banda wancan Jami'ul Khairat din. Sannan yana da rubuce-rubuce a cikin abin da ya shafi ilimin hadisi. Allah ya saka masa da alkhairi. An haife shi shekara ta 644 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Baghdad. Sannan ya yi wafati shekara ta 732. Allah ya saka masa da alkhairi. In ka lissafa zaka ga kamar yayi tsawon rayuwa, dan ya kusantar mu shekara 90 a cikin rayuwar shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama. Yana ɗaya daga cikin malamai na shahararriyar makarantar da ɗaya daga cikin halifofi na daular Banu Abbas, Al-Mustansir Billah, ya sanya a wata makaranta shahararriya wadda ake ce mata Madrasatul Mustansiriya. Wato Al-Mustansir Billah shine ya assasa wannan makaranta, wanda an sa foundation ɗin makarantar a shekara ta 623, wato kafin a haifi al-Imam al-Askari da wasu 'yan shekaru kaɗan makarantar ta gidan shi. Amma daga baya yana ɗaya daga cikin fitattun malamai da suka yi jagorancin wannan makaranta mai albarka, shahararriyar makaranta. Allah ya saka wannan malami da alkhairi. Za mu shiga cikin littafin kai tsaye, inda yake farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan kafin in fara zan faɗi cewa zan karanta matanin littafin ne, amma wasu lokuta gurin bayani ƙila za a ji ina ɗan shigo da sharhi, wanda mafi yawan sharh ɗin da na dogara da su sharhi ne guda biyu. Akwai sharhi kuma dukkansu na malaman Najeriya ne, Allah ya saka musu da alkhairi, dan a san irin yadda nisa da malamanmu suka yi magabata, Allah ya saka musu da alkhairi, ba su tsaya jayayya ba, Ba su tsaya rigima ba, kafirta junansu ko bid'antar da junansu, aiki suka yi. Ga dai samara na aikinsu. Wannan littafin da ke hannuna yanzu, Fathul Jawad fi Sharhil Irshad, ɗaya daga cikin fitattun malamai a zamanin nan da bai yi nisa ba a cikin wannan karnin da ya wuce, karni na 20, shine Maulana Shehu Yahuza Zaria, Allah ya saka masa da alkhairi, shi yayi wannan talifi, shi yayi wannan sharhi na Fathul Jawad fi Sharhil Irshad. Allah ya saka ma Shehu Yahuza. Yana ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda har a cikin littafin akwai muqaddimar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi, sannan kuma akwai muqaddimar abokin shi Shehu Yahuza ɗin, wato Maulana Shehu Abubakar Atik, Allah ya saka musu da alkhairi. To na dogaran ma wannan littafi cikin ƙarin bayanan da za a ji wasu lokuta ina yi. Sannan akwai kuma littafin da al-Imam Abubakar bin Hassan Al-Kashnawi ya rubuta, sunan littafin Ashalul Madarik, sharhi ne shi ma da yayi na Irshadus Salik. To waɗannan sharuh ko waɗannan sharhani guda biyu ɗin su ne abin da zan fi mai da hankali cikin wani ƙarin bayani na wani abu da aka buƙaci ƙarin bayani ɗin akai. Ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallama taslima. Ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim saboda hadisin kullu amrin dhi balin la yubda fihi bi Bismillahir Rahmanir Rahim fa huwa abtar, wa fi riwayatin fa huwa ajza, wa fi riwayatin fa huwa aqta. Ko dukkan wani lamari wanda yake abin ba kulaci ne a addini, matuƙar ba a fara shi da Bismillahir Rahmanir Rahim ba, to zai zama mai yankakken baya. A shi sanya suke farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsirar Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa azwajihi, wa alihi, da alayen Annabi Muhammadu, wa sahbihi, da sahabban Annabi Muhammadu, wa azwajihi, da matayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa dhurriyyatihi, da zuriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wa sallama tasliman. Sannan Allah ya amintar da shi amintarwa. Qala Sheikhul Faqihu al-Imam al-Hafiz al-Alim al-Allama al-Muhaqqiq al-Fatin Shihabuddin Abdurrahman bin Muhammad. Babban shehin nan faƙihi, wato wanda yake da ilimi na fahimtar addini, al'imam, wanda yake jagora ne a cikin al'umma, alhafiz, wanda ya kai matsayin alhafiz. Idan an ce alhafiz, wannan lamba ce ta malaman hadisi, ko irin alhafiz, irin almuhaddis, irin alhujja da sauransu, irin alhakim ko. To alhafiz shine wanda aƙalla ya haddace hadisi 100,000 aƙalla. Aƙalla, akwai maganganu da yawa akan ma'anar alhafiz, amma dai wanda ka janci alhafiz bai kasa daga hadisi 100,000 da isnadinsu ba da sanin halayensu, to shine alhafiz. Al'alim, masani, al'allama, mai yawan ilimi, almuhaqqiq, wanda yake da ta haƙiƙi cikin ilimin shi, duk abin da ya faɗa sai da ya bi shi, ya tabbatar da shi, ya kyautace shi. Alfatin, mai fahimta, mai kaifin basira. Shihabuddin Abdurrahman bin Muhammad bin Askar al-Maliki, wannan shine sunan shi Abdurrahman, ana ce masa Abu Muhammad, Abu Muhammad Shihabuddin, wannan shine alkunyar da ake masa ko lakabin da ake yi masa. Abdurrahman bin Muhammad bin Askar al-Malikiyu, wato wanda yake akan mazhabar Imamu Malik. Mazhabar Imamu Malik, ma'anar dai mazhaba duka mun sani, wani ƙa'idoji da aka sa wajen a cirar fahimta na hukunce-hukuncen fiƙihu. To wannan tsarin da aka aji wanda ake tafiya a kan shi gurin cirar hukunce-hukunce, al'adilla a tafsiliya, shi yake cewa mazhaba. Kamar yanzu mu Imam Malik yana da ƙa'idoji waɗanda yake cirar hukunci da su ko wanda idan mun koma cikin ilimin usul, kamar ko da cikin wannan littafin da ake cewa mai 'yan baitocin nan kaɗan, me yake da suna, wanda yake cewa Adillatul Mazhabi Mazhabul Aghar Malik, Adillatul Mazhabi Mazhabul Aghar Malikin al-Imam 16, Nassul kitabi summa nassul sunna, sunnatu man lahu atammul minna. A littafin nan da Allah, menene sunan? Ijazu Salik, Ijazu Salik ko kamar haka, Ijazu Salik. To ya kawo kamar adilla na mazhabar Imam Malik waɗanda da su ne ya tsara tafiyar cirar shi da nassi. Akwai nassul kitab, akwai dalilul kitab, akwai mafhumul kitab, akwai tanbihul kitab, akwai to duka waɗannan da sunna ya nassul kitab, nassul sunna, tanbihul kitab, tanbihul sunna, dalilul kitab, dalilul sunna, mafhumul kitab, mafhumul sunna ko da sauransu. Sai kuma ijma'i, sai irin kiyasi, sai qaulus sahabi, sai amal ahal Madina, sai saddu zari'a, wani lokaci yana amfani da shi, sai da sauran waɗannan dai adilla ɗin guda 17 ko guda 16 waɗanda aka tabbatu a kansu. To waɗannan su ne da suka haɗu sai aka ce to a kansu ne matafiya cikin cirar fiƙi, to shi ake cewa mazhaba. To al-Imamu Malik yana ɗaya daga cikin malamai na al'a'imma, a'immatul mazahib, jagorori a cikin mazhabobi. Allah ya saka masa da alkhairi. Imam Malik na farko dai ɗaya ne daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Wannan al'umma Allah ya yabe ta da cewa Isa Salik yawa ga wani ya ga mu Isa Salik, sunan littafin Isa Salik, ba Ijazu Salik ba. Wannan al'ummar da ya fito, Allah ya yabe al'ummar da cewa kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Imam Malik yana cikin wannan al'ummar da ta samu wannan shaidar ta khairiyya daga Alƙur'ani. Sannan Imam Malik yana daga cikin waɗanda suka fito a zamani da Annabi yawa shaida da khairiyya har wa yau. Wato a khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum fal amsalu bil amsal. Mafi alkhairin karni shine karnin da na zo ciki, inji sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi sai wanda ya biyo bayan su, sai kuma waɗanda suka biyo bayan su, karni na ɗaya da karni na biyu da karni na uku, wato alqurun as-salasa al-mufaddala yana cikin su. Wato ya samu khairiyya ta kasance cikin al'umma, ya samu khairiyya ta zamanin da ya zo. Ashe izan Imam Malik malami ne daga cikin malaman da yan an yi koyi da su ba faɗi ba. Abu na uku daga Imam Malik radiyallahu anhu shine Imamu daril hijrati, masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a nan yake limanci, yake karantarwa. Izan ashe daga nan ma babban mutum ne Imam Malik, an yi koyi da shi, lallai an dace. Sannan Imam Malik malami ne da ma'anar malanta, wanda zamanin shi sai da aka tabbatar da cewa malamai ne suka ba da shaida akan malanta shi. Ashe idan an yi koyi da shi ba a faɗi. Wato hanyoyi da yawa wanda an yi koyi da Imam Malik an dace. So da haka malamai suna koyi da Imam Malik. Idan an samu a zamani wasu suna cewa wai hum rijalun wa nahnu rijalun, wai su ma mazaje ne, mu ma mazaje ne. Mun san su mazaje ne a halitta, kuma mazaje ne a halitta, amma fa ba mazaje a duniyar ilimi kamar su ba, ba mazaje a duniyar alkhairi kamar su ba, ba mazaje a duniyar shaida da salaha da nagarta kamar su ba. A'a, mazaje su ba mata ba ne kuma ba mata ba ne. In haka kuke nufi, shikenan mun sallama. In haka kuke nufi, shikenan mun sallama. Amma in kuna nufin mazaje da ma'anan shi na majazi ba na haƙiƙa ba, dan mu idan an ce wani ai namiji ne, to ba ma'ana ta halitta ake nufi ba, ba ma'anan shi ta halitta ake ta jinsi ake nufi ba, ma'ana ne na cewa shi fa wani ne a fagen shi. To idan wannan kuke nufi wai ku da su ɗaya, a haihata haihata, ba zai taɓa yiwuwa ba sam. So wannan shine Imam Malik. In an samu wasu mutane a yanzu sun zo sun ce su ba su yi shaida akan Imam Malik ba, shi ma yana iya yin kuskure, sai mu ce ba komai, waɗanda suka fi ku sun yi shaida akan cewa mutumin kirki ne kuma za a iya bin shi. In ku kun ce ba ku yi shaida akan shi ba, yana kuskure, saboda haka ba za a bi shi ba. To an samu wanda sun fi ku sun yi shaida akan shi mutumin kirki ne, za a bi shi. Saboda haka idan yanzu aka samu irin wannan, sai wasu suka ja suka ce ba za a bi kowace mazhaba ba, kawai za a yi wani abu sunan shi salaf. Ko da yake a ƙa'ida Duk mutumin ma da ya ce maka bar kowace mazhaba kawai abu Annabi Muhammadu, yana so ya ƙara mazhaba ne akan waɗancan, dan shi ma yanzu maganan wani yake bi kuma yana so a bi tashi. Ka bar Malikiyya, ka bar Shafi'iyya, ka bar Hanbaliya, ka bar Hanafiya, to ayi wacce ce ka zo ka yi tawaya, sunan taku ce sunan ta Salafiya. Okay, wato kana so kawai, ba wai kana so a bi Annabi Muhammadu ba ne, a'a, kawai mazhabobin ne kake so a ƙara. Kana so kuma kai ma dole yadda kake ce hum rijalun nahnu rijalun, kai ma ka kutsa kanka a cikin sunan shine kawai. Amma babu wani dalili na hankali ko dalili na ilmi da za a ce wai bin mazhaba irin na jagororin da Allah ya saka musu da alkhairi wai kure ne ko kuma cin karo ne da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mu dai muna kan mazhabar su, kuma muna godiya da gudunmuwar da suka ba addinin musulunci, kuma mu ba za mu ce hum rijalun wa nahnu rijalun ba, la, abadan insha Allah. Malaman mu sun koya mana abi na gaba, saboda Alqur'ani yana ce ya allazina amanu, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku bi ma'abota fage, kowane fage ku bi masanin gurin, kowane fage ku bi masanin wurin. To malamai su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al ulama warasatul anbiya, fa innal anbiya lam yurisu dinaran wala dirham, fa innama warathu al ilma, faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafirin. Malamai su ne magada annabawa. Annabawa ba su bar dukiya ba suka ce a gada, abin da suka bari ilimi, saboda duk wanda ya samu ilimi to ya samu gado mai tsoka, kaso mai tsoka a cikin gadon annabta. Saboda mu duk wanda muka gani ya samu wannan kasan sai mu bi shi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Al-Maliki al-Baghdadi, wannan babban malami, duk isar nan tashi da cikan nan tashi a ilimi, mai bin mazhabar Malikiya ne. Ashe in wani ya zo ya ce kaza kaza kaza, sai mu ce wanda suka fika sun bi Imam Malik, Allah ya saka masa da alkhairi. Al-Baghdadi mutumin ƙasar Baghdad, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Me yake faɗa? Ga abin da yake faɗa, na ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alhadi ila sabilir rashad. Allah nan da nake godewa shine mai shiryarwa zuwa ga hanyar shiriya, tafarkin shiriya. Allah shi yake shiryawa, shi yasa kullum ma sai mun roƙe shi aƙalla su 17, aƙalla su 17 ya ɗora maka wannan tafarki, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Kullum aƙalla duk musulmi zai roƙi Allah wannan addu'ar aƙalla su 17, wato adadin raka'o'in shi na farilla. Shi yasa nake ce aƙalla, la aƙalla min zalik. Duk ba musulmin da zai yi wuni bai yi raka'a 17 ba in dai lafiyar shi lau, babu shi. So amma yana iya ƙarawa da nawafil. To idan ya ƙara ya fi 17 ɗin kenan. To Allah da yake shiryarwa zuwa ga wannan tafarki na shirya shine abin yi wa godiya. Al'alimi bima batana wa zahara min ahwalil ibad. Allah da nake kuma wannan godiyar, wanda shi ke shiryar da bayi zuwa ga tafarkin shirya, shine wanda ya san abin da ya ɓoyu na halayen bayi ga baki ɗaya da abin da ya bayyana na daga halayensu. Ja'ilul ulama'i wasitatan fi bayanil ahkami. Sannan Allah nan shine ya sanya malamai su zama wasita, su zama kamar wata gada wadda ita ce za a bi zuwa ga samun bayanin al'ahkam. Wasita dai mun san ma'anan wasita, wato wanda yake middle, tsakiya, wato tsakiya kenan. Ga hukunce-hukuncen, ga kuma ga hukunce-hukunce inda suke, ga kuma masu buƙatar hukunce-hukuncen. Su waye a tsakiyar hukunce-hukuncen da waɗanda suke buƙatar hukuncin? Su ne malamai. Kai mai buƙatar hukunci, malami ne zaka tambaya, shi kuma sai ya ɗauko hukunci mi koma ce gashi. Shi hukuncin yana inda yake, ba za ka iya zuwa ba. Kai kana buƙatar hukuncin, shi kana wani wuri daban. Shi hukuncin kuma yana buƙatar ya sauka kanka, shi kuma yana wani wuri daban. Wane ne tsaka tsakiya wanda zai ɗauko hukuncin ya miƙa zuwa ga mai buƙatar hukuncin? Shine malami. Sai ce to Allah ne koyi wa malamai wannan baiwar, ya sanya su suka zama wasiɗa, suka zama tsakiya tsakanin bayyana hukunce hukunce. Fariqina bima allamahum bainal halali wal haram. Sannan fariqina suna rarrabewa bainal halali wal haram, tsakanin halal da haram. Da mi? Bima allamahum, da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da su, ba da son zuciyarsu ba, ba kuma da abin da wani Allah ya sanar da su. Ashe izan duk abin da malamai suka yi bayanin shi, suka ce wannan shine halal, wancan shine haram, to daga littafin Allah suka samo shi, in ma dai ya zama nutukan ko ya zama fahman. Ko idan an ce daga zancen Allah, yana haɗawa da zancen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah Qur'ani ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Farrabihu man faza bi mutaba'atihim. So da haka wanda ya ci riba a cikin lamarin rayuwar shi da addinin shi shine wanda ya samu ya rabauta da bin malamai. Alqur'ani yana ce mana wattabi sabila man anaba ilayya. Duk mutumin da ya dawo zuwa gare ni, ya mai da komai nashi zuwa ga Allah, to ka biyo shi. In ka biyo shi ba za ku bata ba. In ka biyo shi ba za ku bata ba. Baka san gari ba, ka je gari kaman Kano da motanka, baka san gari ba, kana so zaka je wani wuri, in kana so kar ka bata, ka kira wani mai babur, ka ce da Allah wane shiga gaba, guri kaza nake so mu je, shi ko ya san wurin. To in ka bi wannan mai babur din ba za ka bata ba, za ka je. Amma daga inda yayi dama sai ka yi hagu, to insha Allah shi zai je, kai ko ba za ka je ba. To wannan idan ka bi shi ba kana bin shi ba ne dan wani abu, kana bin shi ne saboda shi ya san inda za a kai baka sani ba. Wannan shine asali cikin bin malamai, shine asali cikin bin malamai. Wa ya ce mu bi su? Allah tabaraka wa ta'ala. Wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi wanda ya dawo zuwa gare ni. So da haka duk mutumin da ya zo ya ce a saki kowa a kama Allah, sai mu ce wannan magana ba ta Allah ba ce. Shi dai Allah ce wayi a'a, ka biyo wanda ya dawo, wanda ya san gurin ka biyo shi. To kai da ka zo ka ce a saki kowa, wannan ba maganan Allah ba ce, maganan ka ce kai kuma sai ka samu mata dalili. A saki kowa a kama Allah, a saki kowa a kama Allah, wannan ba magana Allah ba ce, maganan ka ce, sai ka samu mata dalili. Amma magana Allah kam ba haka ya ce ba, ce wattabi sabila man anaba ilayya, wattabi sabila man anaba ilayya. Dan ko da muke roƙon shi ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ba ce mane ba siratal lahi, siratal lazina an'amta alaihim. Su wane ne an'amta alaihim? Wa man yuti Allah rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waɗannan su ne an'ama Allahu alaihim, allazina an'ama Allahu alaihim. To kullun in zaka roki Allah shiriya, ka ce ya dora ka akan tafarkin su, dan su za su komo wa Allah. Ashe tintini Allah ya nuna maka tun daga Fatiha farkon karatu, Allah ya nuna maka bin wani ya kawo ka zuwa ga Allah ba laifi ba ne. Ya allazina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata. Ko a wasa'il zuwa ga Allah suna da yawa, kamar yadda Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin wata wasiƙar shi a wadda na ganta a cikin Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh Islam na Maulana Imam Tijani Sisi, Allah ya saka musu da alkhairi. To ala ayi halin dai ba ina so in yi dogon sharhi ba. A farrabihu man faza bi mutaba'atihim, wanda ya rabauta shine wanda ya ci riba shine wanda ya rabauta da bin malamai. Wal khasiru man hada an musahabatihim, taɓaɓɓe kuwa shine wanda ya karkata daga yin abota da su. Wa salawatuhu wa salamuhu ala abdihi wa rasulihi. Wannan ubangijin da nawa wannan godiyar, wanda shine yake shiryar da bayi zuwa ga tafarkin shiriya, shine ya sanya malamai su zama wasiɗa tsakanin bayyana hukunce-hukunce, yasa suke rarrabe tsakanin halal da haramta abin da Allah ya sanar da su. To wannan Allah da nawa godiya da ya wannan, ina kuma roƙon shi yayi salati, tsira kenan da aminci akan bawan nan nashi kuma annabin shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine annabin da idan an tashi ambatan shi sai a ce Abdullahi wa rasuluhu. Kamar yadda Annabi Ibrahim duk mafi yawan gurare da Ƙur'ani ambace shi zai ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Mafi yawan gurare sai Allah ya kore Ibrahim shirka, amma mafi yawan wurare sai an tabbatarwa da Annabi Muhammadu ubudiyya. Me yasa? Wancan ana kore mai shirka, wannan kuma ana danganta masa ubudiyya. Me yasa? Saboda kowanne akwai dalili, akwai dalili. Annabi Ibrahim wani abu ya faru da shi wanda a zahirin abin da wanne yayi daban sai a ce ya taɓa yin shirka. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a ash-shamsa bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala in lam yahdini rabbi lakun min al-qawmi ad-dhalin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ya ce wa wata, ya ce wa tauraro Allah, ya ce wata Allah, ya ce wa rana Allah, amma duk da haka ba mushriki ba ne. Shi yasa da Qur'ani ya ambace shi, tunda shi ya kawo mana labarin ya ce wa wata Allah, ya ce wa rana Allah, ya ce wa tauraro Allah, to duk da ba mushriki ba ne. Shine dalilin da yasa ka ji da kyau, Ibrahim Duk da ya nuna wani Allah, ya ce ga Allah, ga Allah, ga Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Ga Allah, ga Allah, ga Allah, komai Allah ko, astaghfirullah azim. Tauraro Allah, rana Allah, wata Allah, amma ba mushriki ba ne. Sai a kore wannan. Da a wani littafi aka samu ba Qur'ani, sai a ce akwai tanaqub. Ya zai nuna wata ya ce Allah, ya nuna rana ya ce Allah, ya nuna tauraro ce Allah, kuma a ce ba mushriki ba ne? Sai a ce tanaqub. Amma cikin Qur'ani to dole dai ka san yadda zaka yi ka hada. Mu kan mun san ma'anar. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yasa kullu ake hada masa a bauta, bauta, bauta? Shi kuma shi banda da aka akwai wani abu shi kuma wanda da ba a hada wannan din ba, shi ma wasu abubuwa sun fara Qur'ani, to kuma wasu sai su yi guluwi su ce mai Allah. Alqur'ani, manzo Allah sallallahu ya ɗauki ƙasa ya watsa, sai Allah ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ga aikin annabi yayi fa an gani, sai Allah ce ba kai kai ba, Allah ne yayi. Wani guri kuru kuru ce innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, kai karewa ma yadullahi fawqa aydihim. Ba hannun annabi Muhammad, hannun Allah ne. Ga hannun jariha din gabar an nuna karara ce ba na annabi Muhammad, hannun Allah ne. Lokacin da hannun yayi aiki, ya ɗauki ƙasa ya watsa, aka ce aikin ma da hannun yayi Allah ne aikin. Saboda dama an ce hannun na Allah ne, ba hannunka ba. Yallazi ne ba inna ma ba yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne akan su, ba hannunka. Ko da ke hannunka ake gani ya Rasulullah, amma hannun Allah ne akan su, yadullahi fawqa aydihim. Ta'ala Allahu an zalika wulan kabira, ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wannan sun yi ta faruwa da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi. To idan ba a fassale ba aka ta hada bautan bautan, shi sanya lokacin saukar Alqur'ani sai Allah ce alhamdulillahi anzala ala abdihi alkitaba. Lokacin Isra'ila ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Lokacin da annabi yana sallah wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu ko. To wannan shine dalili. Babu lokacin da zan yi tafsilin waɗannan bayanai, ga lokaci yana tafiya. Wa salatu salamuhu ala abdihi wa rasulihi, tsira da aminci Allah su tabbata ga bawan Allah, annabin Allah Muhammadin, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, adda'i ila daris salam, wanda shine yake kira ko yaushe zuwa ga gidan aminci, al-mubashshir bima fiha min at-tafdil wal ikram, wanda kullu annabi yana ta yin bushara da abin da ke wancan gidan na aminci, wato aljanna, na daga falala da girmamawa. Wa ala alihi, Allah kasa alayan shi, wa ashabi, da sahabban shi, albararatil kirami, waɗanda su ne wato mutanen ƙwarai ko masu girma, salatan tujibu lahum mazidal fadli wal in'am, wani salati wanda za ta wajabta musu ƙarin fadala da ni'ima daga Allah tabaraka wa ta'ala. A ina ganin za mu tsaya a nan, lokaci yayi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.